Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 5 ga Disamban 1977 ne sojoji suka tada hargitsi a Kano. Lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 10 dare a kan titin Kano zuwa Katsina. Mai mota ne ya kaɗe wani karabutin soja Adekola Akanbi kuma ya tsere ba tare da tsayawa ba. Nan take sojan ya ce gagarin nan. Don haka takwarorinsa da ke barikin Bukavu suka bi wancan direba da gudu, amma ba su iya cin masa ba. Sai suka dawo bakin barikin suka tare hanya. Duk wanda zai wuce sai su umarce shi ya fita daga motarsa su ƙona. Wanda ya yi taurin kai kuma sai su lallasa shi, sannan su ƙona masa mota ƙurmus. Cikin daren sai da suka ƙone motoci na haya da na gida fiye da 20. Cikinsu kuwa har da motar mai ɗakin kwamandan barikin, Laftanar Kanar SZ Korau. Daga cikin mutan garin da aka ƙona mota har da wani ma'aikacin gidan fulawa, Alhaji Ali Muhammad, wanda aka ƙona masa tsabar kuɗi har naira 40,000 da kuma rikoda. Bayan nan kuma sai da sojojin suka karya masa hannu. Sai da gari ya waye hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta yi nasarar kashe wutar. Sai dai ɗaliban jami'ar Bayero sun dakatar da shiga aji domin ɗaukar mataki kan sojojin. Ɗaliban ƙarƙashin shugabansu Malam Abubakar Mustapha sun gudanar da zanga-zanga zuwa gidan gwamnan Kano da fadar sarkin Kano. Ɗaliban na ɗauke da hotunan marigayi shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad da kuma kwalaye da suka yi rubutun Allah wadai da rashin tarbiyyar sojojin. Wasu daga cikin kwalayen an rubuta "Tarbiyya ta mutu", wasu kuma aka rubuta "Obasanjo da Majalisar Ƙolin Soji ku farka". Sai dai lokacin da suka tunkari gidan gwamnati domin isar da ƙorafinsu ga Kanar Sani Bello, 'yan sanda sun hana su shiga. Da suka yi ƙoƙarin buɗe ƙyauren da ƙarfin tsiya, sai 'yan sandan suka buga musu hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa su. Duk da haka sai da suka ja tunga a ƙofar gidan gwamnati har suka karanta jawabin ƙorafinsu. Kuma sun koka ne da abin da suka kira zalunci da wuce gona da iri na sojojin. A cewar shugaban, an yi a garin Ugep, an yi a Agege, an yi a Potiskum, an yi a Kalakuta, yanzu kuma abin har ya zo Katsina Road da ke Kano, to ba za mu amince ba, kuma ba za mu ƙyale ba. Daga nan suka ranka zuwa fadar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai dai lokacin da suka isa gidan Murtala da ke ƙofar Nasarawa, sun yi kicibis da kwamishinan 'yan sanda Alhaji Mahe Bashir Wali. Kwamishinan da ke sanye da farin kaya ya yi ƙoƙarin magana da shugaban ɗaliban, sai dai wasu daga cikinsu sun yi ta ihun cewa a kama shi a tafi da shi BUK, amma shugaban nasu ya hana. Duk da haka, bayan sun bar fadar sarki, 'yan sanda sun kama wasu daga cikinsu. Su kuma ɗalibai suka kama 'yan sanda har guda huɗu, inda suka ɗaure su a cikin jami'a, suka ce ba za su sake su ba sai an sako 'yan uwansu. Sai a ranar 7 ga Disamban 1977 'yan sanda suka amince da musayar. Shi kuma kwamandan barikin sojin Bukavu ya kafa kwamitin da zai hukunta sojin da suka jawo tunzirin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke ci ba ku ci gaba da sauraron Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.